Hello everyone, sannunku da zuwa. Darasinmu na yau shine cleft lip and palate. A wannan topic ɗin za mu yi magana akan abubuwan that are responsible for face and palate development, etiology, types of cleft lip da palate, clinical picture, complications da treatment in cleft lip da palate. Abubuwa uku ne that are responsible for face development, shine frontonasal process, maxillary process da mandibular process. Wannan hoton ya differentiating abubuwan nan guda uku in three different colours: the red for frontonasal process, the blue for maxillary process, yellow for mandibular process. Daga frontonasal process ake samun goshi, nasal tip, tsakiyan leɓen na sama da ake kira philtrum, da kuma premaxilla of the hard palate, so the primary palate. Sai kuma daga maxillary process ake samun ragowar leɓenmu na sama da ragowar hard palate ɗin. Sai kuma daga mandibular process ake samun leɓenmu na ƙasa da kuma mandible. A palate formation akwai primary and secondary palate. Primary palate, kamar yadda muka faɗa, it comes from the frontonasal process. Sai kuma secondary palate, it comes from maxillary process. Wannan shine primary palate, wa'annan secondary palate, sai su yi fusing sai su zama palate guda ɗaya. Idan aka samu matsala a wurin fusion in any of these parts, shine ake samun cleft lip ko kuma cleft palate. Amma kuma akwai ma babies ɗin da za su iya presenting da duka biyu, both cleft lip da cleft palate. A types na cleft lip akwai either unilateral, side ɗaya, bilateral, sides biyu, complete, kenan kwata-kwata babu fusion ɗin nan, sai kuma incomplete, akwai fusion amma kuma ba shi da ƙwari. A cleft palate shi ma za a iya samun complete da incomplete da kuma unilateral da bilateral. Wannan shine normal lip, wannan unilateral cleft palate amma kuma complete saboda side ɗaya ne kuma kwata-kwata babu fusion. Wannan bilateral cleft lip amma kuma side complete, bilateral cleft lip complete saboda kwata-kwata babu fusion kuma sides biyu ne. Wannan unilateral incomplete saboda side ɗaya ne amma kuma akwai ɗan alamun fusion kawai da bai yi ƙarfi ba, bai yi ƙwari ba, it's lean. A palate kuma idan ana hangowa daga ƙasa, wannan shine unilateral cleft lip, wannan bilateral cleft lip guda biyu, cleft palate, unilateral cleft lip da palate, bilateral cleft lip da palate. A wannan hoton ma za a iya ganin unilateral cleft lip saboda side ɗaya ne complete, bilateral cleft lip sides biyu ne complete saboda kwata-kwata babu fusion, cleft uvula, unilateral cleft palate saboda side ɗaya ne, bilateral cleft palate saboda akwai side ɗin nan da wannan side ɗin, unilateral cleft lip da anterior palate saboda farko-farkon palate ɗin ne, unilateral cleft lip da full palate saboda ya sauko har ƙarshen palate ɗin, bilateral cleft lip da anterior palate saboda farko-farkon palate ɗin ne, sai kuma bilateral cleft lip da full palate saboda ya sauko har ƙarshen palate ɗin. A clinical picture ɗinsu, both of them akwai disfigurement, akwai difficulty suckling, amma kuma is more prominent a cleft palate. Yawanci suna iya presenting da other congenital anomalies babies ɗin, sai kuma akwai difficulty a speech a cleft palate, kamar ba su iya pronouncing, yaran ba za su iya pronouncing letters kamar K, P, T, G, suna magana da hanci. They present with a lot of infection saboda abinci zai iya hawa sama ko kuma normal flora ɗin baki zai iya replicating ya hau sama shi ma. So yaran nan suna yawan presenting da rhinitis da otitis media. Kuma Teeth malformation saboda akwai disfigurement. A treatment ɗin shi dole sai an yi operation, an yi ɗinke ko an yi fusing waɗannan parts ɗin, either the lip or the palate or both. Operation ɗin cleft lip ana yin shi a 3 months. Na cleft palate za a iya bari sai an yaye shi 6 to 12 months, amma kuma dole sai an kula for infection control, da kuma if akwai teeth malformation dole sai an yi orthodontic treatment. Sai kuma dole sai an yi hearing and speech therapy because of recurrent otitis media ɗin. Yawanci yaran nan they present with a bit of hearing impairment, kuma saboda ba za su iya suna magana da hanci, kuma akwai certain letters da ba za su iya faɗa ba, dole sai an musu therapy because of that. If you have made it to the end of this video, congratulations. If this video has been helpful in any way, don't forget to like, subscribe, and share. If you would like me to talk on any other topic, leave a comment down below, and I will see you in the next video. Sai anjima.